Lafiya uwar jiki ta Annabi, ba mai fushi da ke. Lafiya. Muna gaida likitan asibiti mai ba da magani.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da yau da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na kula da lafiya. Shirin kula da lafiya shiri ne da yake yaye muna duhu game da cututtukan da suke damun mu, wanda gidan talabijin na Al'umma TV yake kawo muku. Inda muke tattaunawa da Dr. Bashir Ibrahim Gusau, FMC Gusau, shugaba kuma a asibitin na Gonga Clinic da ke Sabon Gari Gusau. Dokta, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
To masu kallon mu, a yau dai shirin namu zai tattauna ne game da zazzaɓin cizon sauro, malaria. To dokta, ka ji maudu'in namu abin da zai tsokaci a kai. Dokta, menene zazzaɓin cizon sauro?
Wato zazzaɓin cizon sauro zazzaɓi ne wanda yanzu al'umma duk sun san abin da an malaria. Hasali ma za ka ga marar lahiya ya zauna ya ce maka yana da malaria saboda ɗaya yana da zazzaɓi, wanda ba haka ya kamata ba. Ciwuwwukan da suke kawo zazzaɓi irin na malaria suna da yawa. To amma kacokam malaria cuta ce wadda sauro, macen sauro ke shawo jinin wanda ke ɗauke da cutar, sai ta soka bakinta wanda mai kama da allura, sai ta jawo ƙwayar cutar. Wannan ƙwayar cutar sunanta Plasmodium parasites. Parasites ana nuhin abun da zai shiga cikinka ya amfana da kai, amma kai ba za ka amfana da shi ba. So wa'annan ƙwayoyin cutar ana ce musu Plasmodium parasites. Kuma namijin sauro in duk shi ne ya cika ɗakinka ko ya cije ka, ba zai baka wannan malaria ba. Amma macen sauro, female anopheline mosquito, tana ba da wannan cuta ɗin ta malaria. Wannan malaria ta samo kalmar ta samo daga wata kalma ta ƙasar Greece. To Greece wata ƙasa ce ta Europe, makwabta da Russia da Bulgaria da sauransu. Aka raba malaria ɗin kashi biyu. Mal ana nuhin bad, laria ana nuhin bad air. To tun daga lokacin nan abin ya fara. Kuma abin da yasa suka samu ta wannan sunan saboda yaƙuƙunan da suka yi ta tafiya, yaƙi-yaƙi da suka yi ta cin ƙasashe su wa'annan Turawa ɗin, sai aka gano da cewa akwai wata cuta da ke kashe su idan sun kwanta daji wata rana don su yadda zango za su yaƙi wata ƙasa, sai a ga wasu sojoji daga cikinsu sun kamu da zazzaɓi da ciwon kai, sai amai. Daga lokacin nan sai su kama fisge-fisge, wata rana sai su mutu. To daga ran nan aka shiga bincike, ɗibar jini, aka fara aunawa. Tun lokacin aka samu asalin wannan cuta ɗin da ake ce ma malaria. Malaria cuta ce wadda tuntuni ƙasashe masu tasowa sun shawo kanta. Yanzu haka a Europe inda muka samu karatun likitanci, ko da muka je muka iske su ba su da malaria, kuma har bisa ga yanzu ɗin ba su da malaria. Ba don komai ba saboda sun ɗauki tsatsauran matakai. Saboda shi sauron idan ya ciji Turawan yakan je ga ƙwaƙwalwarsu ya jawo musu wata kala ta malaria da ake ce ma cerebral malaria. Ita wannan cerebral malaria nan take take kashi. Wannan shine malaria. Ƙwayoyin cutar da ke kawowa sun kasu kashi huɗu, amma Plasmodium falciparum cikin kashe-kashen shi ne fi tasiri, shi ne fi kashe-kashe, shi ne ya fi kashe yara ƙanana ƙasa da shekara 5, shi ne ke sa ɓari ga mata masu juna biyu, shi ne ka sa a zo naƙuda, naƙuda bata isa ba, shi ne ka sa ana haihu ɗiya ga su lahiya lau amma babu rai. Wannan shi ne Plasmodium falciparum. Akwai Plasmodium malariae, akwai Plasmodium ovale, akwai falciparum vivax. Wayannan har da knowlesi akwai, amma su wayannan ba su cika tasiri a ƙasar Afirka ba. Ƙasar Afirka falciparum shine Plasmodium parasites wanda ƙwayar cutar da ita wannan macen sauron ke tsutsa a cikin jikin marar lahiya, ta je ta iske wanda bai da, wanda lafiyar shi lau yana bacci, sai ta zo wurin ɗibar jini ta sha, don ba nuhin ta sa mashi malaria ɗin ba. Sai wayannan ƙwayar cuta ɗin sai su faɗa cikin mai lahiya ɗin.
Kenan in namijin sauro ya ciji mutum, ba zai taɓa kamuwa?
Ba zai taɓa kamuwa ba. In a ce duk Gusau misali a ce mazan sauro ne, to babu wanda ba asibitin mu, asibitota ba za su sake samun kisa-kisan malaria ba.
Ita ce ka sa
Eh, macen sauro ana ce mata female anopheles ko anopheline mosquito.
To doctor, shi malariyan sauro ne kawai ya kasa shi ko kuma akwai wani abu da ya kawo shi na
Ba abin da ke kawo shi sai cizon sauro. Cizon sauro shi sa aka cira ma cuta ɗin kamar akwai vector. Vector shine sauron.
Akwai intermediate host, wato shine namijin. Immediate host shine kuma sauron. Intermediate host shine wanda a tsakankanin cutar da shi sauron, shi intermediate. Wato ai sai dole sauron ya zo ya iske shi mutumin ko macen ya cije ta, sannan yake bayarwa. Akwai wurare da yawa da ake samun wannan malaria ɗin, ba lalle lalle sauro ba. Eh, sauro shine babban abin da ke kawo malaria. Ana iya ƙara maka jini, har dai ƙauyuka waɗanda ba su tace jini su gwada ko akwai malaria ko akwai HIV ko akwai hepatitis. So mu nan ne FMC, idan muka ga jininka yana da ko malaria ne, ba za mu ƙara ma wani ba. So hanyar da ake samun wannan cuta ɗin, ana iya samun ta ta hanyar ƙarin jinin da ke ɗauke da wannan ƙwayar cutar ta malaria.
Kenan yanzu in mutum yana ɗauke da cutar malaria an ka ƙara ma wani jinin shi, malaria zai iya shiga ciki.
Zai iya shiga ciki kuma ya yi tasiri, shi ma ya kamu da zazzaɓin malaria ɗin.
To doctor, su waye suka fi kamuwa da zazzaɓin malaria? Manya ne, yara ko kuma maza?
Wayanda suka fi kamuwa da wannan cuta ta malaria sun haɗa da ƙananan yara ƙasa da shekara 5 da mata wayanda ke ɗauke da juna biyu. Dalili kuwa shine yaro wanda bai kai shekara 5 ba, garkuwar jikin shi ba ta yi ƙarfin da za ta yi faɗa da wayannan ƙwayoyin cutar ba. Mace kuma idan ta ɗauki juna biyu, ya zamanto sun zama su biyu. So ƙarfin jikinta da garkuwar jikinta tana kare ɗanɗan, tana kare kanta, so zai ragu. So da malaria ta zo, nan take za ta kama ta bisa ga lokacin da ba ta da ciki. Na'am.
Kenan malaria ya fi kama
yara ƙanana wayanda ba su kai shekara 5 ba, under 5 kenan, kuma ya fi kama mata, pregnant women, mata masu juna biyu.
Yanzu mace mai ciki ta ya za ta kare kanta ko kuma yaran a kare su daga kamuwa da shi zazzaɓin?
Idan muka fara wannan maudu'i ne guda na kan shi, mata masu ciki ɗauke da malaria. Mata masu ciki ɗauke da malaria, babba hanyar da za su kare kansu ta zuwa ANC, abin da ake ce ma ANC, awo. Idan suna awo, duk magungunan da ake bayarwa da shawarwarin da ake bayarwa da ragar da ake ba su kyauta musamman asibitin mu, da kuma SP da ake ba su, sulfadoxine pyrimethamine mai suna Fansidar an ka fi sani da shi. Wata ƙwara uku ce a cikin sachet guda. Wannan tana kare su, ba wai tana kashe malaria ba. A'a, kamar prevention ne. Tana kare su daga kamuwa da wannan cutar ta malaria, kuma ko da cutar ta zo musu, za ta zo musu da sauƙi. Amma baka amfani da Fansidar shi kaɗai ka ba mace mai ciki ka ce, "Ok, bari ta kashe ƙwayar cutar." Idan ƙwayar cutar ta riga ta shiga a cikin jikin macen mai ciki, za mu aje Fansidar ne sai mu ba ta ACT, wato ainihin ƙwayoyin maganin da za su kashe wannan cuta ɗin nata na malaria.
Kenan akwai ƙwayar da za a bata kafin malaria ya shiga ciki.
Ƙwarai,
za ta yi aiki da ita, kuma wacce za a bata in ta riga already ta riga ta kamu da malaria.
Ƙwarai, wadda za a bata kafin ta kamu da malaria ana ce mashi intermittent preventive treatment, IPT. Wannan za a bata shi lokacin da ɗan ɗanta ya fara quickening, lokacin da ya kai sati 16 ta fara awo, ya fara ɗan motsi kenan. To lokacin ne ake ba da wannan Fansidar ɗin ko kuma IPT. Yana kare ta, amma idan ƙaddara ta faru, duk da kariyar da ake mata da Fansidar, ƙwayar sauron ta shiga cikin jikinta, ta zo da zazzaɓi da ciwon kai da jin sanyi da meye, to ka tabbatar da cewa malaria ta riga ta shiga. Sai ka aje wannan Fansidar ɗin, sai ka ɗibi jininta ka aika. Idan aka gano akwai MP parasite, wato malaria parasite, nan take sai ka bata maganin da ya kamata wanda zai kashe wannan parasite ɗin.
To doctor, mun riga mun ji ka ce yadda mai ciki za a kare ta daga kamuwa da malaria. To su fa yara ƙanana da ka ce su ma suna saurin kamuwa da malaria?
Eh, saboda yara ƙanana ƙarƙashin shekara 5 ba wai garkuwar jikinsu ba, komi nasu lokacin yake girma. Da liver ɗinsu da hanjinsu da meye lokacin ne yake tasowa. To wannan reticuloendothelial system ɗin, wato spleen, spleen ana nuhin saifa, da ita liver ɗin, hanta. Ga lokacin su ma duk suke tasowa, kuma su ne ka taimakawa wurin share irin wayannan ƙwayoyin cuta ɗin, har da sickle cell disease ta fi tasiri ga irin su wannan cuta ɗin da ake ce mata amosani.
Su yara ƙanana.
To, Eh, yara ƙanana, amma idan ba su ƙosa ba, ya za su yi? Za su ci ƙarfin su ne. Za ka ga da cewa ana ta mace-macen da ake samu, yawancin yaran da ke mutuwa, ka tambaya, ki tambaya ki ji, za ki ga da cewa ko dai shekara 4 ne, ko dai sun kai 5 ɗin gab da za su shiga 6, Saboda garkuwar jikinsu ba ta da ƙarfi, ana yin ta ne a lokacin, shi yasa suke yawan mutuwa. Su kuma mata masu juna biyu, abin da yasa ake rasa su akan malaria, wannan an fi samun shi a karkara, a daji kenan, saboda ba su san meye malaria ba. Za su camfa su ce wannan zazzaɓi kaza ne, kaza ne, sai a ta bata wani magani daban, ciwo daban, magani daban, sai a bar ita wannan parasite ɗin tana ta jamin, tana ta girma, tana ta yawa, ta je ta mamaye ta har sai ta kai ga sa ta ko ɓari ko kuma ta sa ta anemia. Anemia ana nufin ƙarancin jini. Saboda ga cycle ɗin mosquito ɗin, idan shi sauron ya ciji mutum, yana ɗauki a wannan dogon bakin nashi mai kama da allura, idan ya soka shi a cikin jikin mutum, wannan bakin ana ce mai proboscis. Idan ya sa wannan proboscis ya tsotso jinin, ya saki wannan ƙwayar cuta, sunan ƙwayar cuta a wannan lokacin sporozoites. So sporozoites ɗin za su garza su ta yawo cikin jinin wannan mai bacci ɗin. Idan suka yi ta yawo, suka yi ta yawo, sai su koma cikin hanta, hepatocytes. Sai su shiga cikin hepatocytes su yi ta yawo. Idan za su hita, sai su fashe, sai su koma merozoites. Sai su je su iske jajjayen jini da ake ce ma red blood cells, sai su fashe su. Idan suka fashe su, to lokacin nan ne za ka ga mutum yana jijjiga, wato yana zazzaɓin, ana lulluɓe shi da bargo. To an kawo daidai wannan stage. To a lokacin nan ne kuma za su zama mace da namiji, sai sauron kuma in ya ciji mutum a daidai lokacin da wannan macen da namijin ka zama, sai ya tsotso abin da ake ce ma gametes. Gametes ana nufin male gamete and female gamete. Cikin cikin sauron sai su haɗu, sai su zama sporozoites. In suka zama sporozoites, sai cycle ɗin ya ci gaba, sai ya ƙara cizon wani ya saka mai sporozoites ɗin. To haka ne life cycle ɗin shi mosquito ɗin. Akwai erythrocytic cycle, akwai non-erythrocytic cycle.
To masu kallon mu, da wannan za mu je hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo shirin namu na kula da lafiya zai ci gaba.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kuka matso a gaban akwatunan talabijin ɗinku, to muna a cikin shirin nan mai farin jini, wato shirin kula da lafiya. Kun riga da kun san shiri ne da yake tattaunawa game da matsaloli, wato cututtukan da suke damun mu, inda muke tattaunawa da Dr. Bashir Ibrahim Gusau, ma'aikaci a asibitin FMC Gusau, shugaba kuma a asibitin Nagonga Clinic da ke Sabon Gari Gusau. Muna tattaunawa ne game da zazzaɓin cizon sauro, wato malaria. Shirin namu zai ci gaba. Doctor, to wani tun da mun riga da mun ji me yake kawo malaria kuma su waye malaria ta fi kamawa, to yanzu kuma za mu so mu ji ka bawa mutane su masu ciki da kuma uwayen yara da malaria fi kamawa shawarwari na game da yadda za su kare yaransu da kuma masu cikin daga kamuwa da shi zazzaɓin na malaria.
A ko yadda ka yi, duk yadda ka yi, in dai kana cikin Afirka ne ko kana cikin Najeriya, dole sai sauro ya cije ka.
Dole ne, tabbas.
Saboda idan kana shiga cikin mota AC, dole sai ka hito ka shiga gida.
Sosai.
Idan ka shiga gida, sauron nan na nan yana jiran ka. Ko kafin ka shiga cikin raga ya cije ka.
Tabbas.
So wannan cizon ɗaya ake so, shi kenan ka kamu da malaria. Amma wannan ya dangantaka daga ƙarfin abincin da kake ci da wannan irin garkuwar jiki mai ƙarfi da a cikin jikinka. Abin da nake nufi nan ne shine ba ka iya kauce ma malaria. In yanzu aka ɗibi jini na, za a ga malarial parasite ko da guda ne ko biyu ne, duk da yadda yake za a samu malaria as far as kana cikin Afirka.
Tabbas.
To hanyar da za a karewa shine, hanyoyin suna da yawa. Akwai abin da ake ce ma vector control. Duk inda ka san sauro zai samu nasiha a gidanka, yana Allah ruwa ne da aka yi na sama suka taru cikin kwanoni, suka taru cikin tayar da ta mutu, ka zubar da ruwan nan, kada ma ka bari su taru ballantana, saboda ƙwanshi da yake yi yana sakar da larva irin wannan wurin, stagnant water. In akwai kwata daidai wurin, ka sa kwatar ta riƙa gudu da ruwa. In ana ruwan sama, ta riƙa gudu, kar ka bari a ce ta cunkushe ta tsaya. Stagnant water shine sauron ke buƙata na ya saki larva ɗin shi. Larva sunan ƙwayar da yake saki ne ta haihuwa da za ta ƙyanƙyashe ta zama sauro.
Sai su yi yawa.
Wannan kenan. Sannan in kai ma'abucin sha'awar gida ne mai shike-shiken fulawoyi da sauransu, ba a hana shike-shike ba.
Amma shike-shike ɗin nan ka sani nan ne suke samun ɗan sanyi-sanyi da kuma me ake ce mashi duhu-duhun da suke ɓoyewa sai dare ya yi sannan su fito. Saboda haka ba a ce kada ka yi flowers ba, ka riƙa cutting ɗin, ka riƙa yayyanke su su yi ƙasa ƙwarai yadda ba za shi sauron ba za su zai samu space na shishigewa ba ya lallaɓe wuraren da baka gani. Sannan windodinka idan da hali ka sa musu raga. Ƙofar ka wadda ake buɗewa a shiga a fita, ita ma ka sa mata raga. Sannan kuma ka saba da splitting ko kuma pleating ake cewa na ɗakin ka, ka rufe shi minti 5, wato Shelltox ɗin insecticides. Sai ka fesa shi minti 5 ka fita ɗakin, minti 5 sai ka ɗan buɗe windows saboda wannan sinadarin da ka fesa ya fita. Sauron da ke ciki, in bancin ma sun lalata Shelltox ɗin, sauron da ke ciki ya isa ya mutu ga daidai wannan lokacin. Sai dai sai ka kula da buɗe ƙofar da ake da shigowa, saboda buɗewa kuma zai inviting wasu daga waje su sake shigowa. To wannan kenan. Sannan kuma banda wannan tsaftar kwata da kuma wayannan ruwan da ke taruwa, ka tabbatar da cewa idan matarka na da ciki har ya kai wannan wata 4n, to babu wata makariya irin zuwa antenatal clinic. Antenatal clinic ita ce za su yi mata duk waɗanga maganganun da nake mata. Can ne za a bata raga, can ne za a bata magunguna, intermittent preventive treatment, shine su Fansidar da makamantansu, a bata ta sha. Sannan kuma a ko da yaushe mata masu ciki ko kuma ko baka da ba ko mutum bai da ciki, namiji mace, su riƙa sa kayayyaki waɗanda ba baƙaƙe ba da daddare in za su kwanta. Baƙaƙen kaya suna jawo sauro musamman. Sannan su riƙa sa long sleeve. Long sleeve ana nufin ga ka sa shirt mai kiran hannu irin wanga, saboda kamar ka ce ma sauro, to ga inda ban rufe ba, ya zo ya cije ka a wurin. Ga wasu dalilai, likitoci sun lura da cewa ita wannan sauron mace ta fi ƙaunar gaɓoɓi zuwa ƙarshen ƙafa da zuwa ƙarshen hannu. Ta fi cizon daidai nan wurin. Sai in ta ga ka ruhe maybe ko da gloves ko ka shafa mai ko ka, sannan ta zo ga ciki, sannan ga wuya ko kuma wani, amma ta fi son gaɓoɓi. Sannan kuma wannan baƙin kala ɗin yana jawo ra'ayinsu, kamar yana ce musu ma ku zo ga wurin da ya kamata ku ciza. Yawwa, sai ku riƙa sa kaya farare ko kuma wasu kaya masu haske. Sannan ku tabbatar da kun yi amfani da insecticide treated net. Ba raga kawai ba, akwai raga, akwai wadda an ka samu wani sinadari wanda da sauron ya taɓa, tun kafin ma ya ɓula ya shiga cikin ragar zai faɗi ya mutu. Saboda wannan sinadarin da azzagaye da raga chemical ne wanda bai so, so da ya taɓa shi zai mutu ne. Mutane suna ƙorafi da cewa akwai zafi cikin ragar, sannan sinadarin yana hana su bacci. Akwai ƙa'idodin amfani da ragar wanda an ce sai ka shanya ta, ko ta yi 24 hours ne ko nawa ne na manta. Za ka shanya ta sai wannan sinadarin ya ɗan rage gaihi, sannan sai ka fara amfani da ita. Amma babbar hanyar da za ka tare wannan sauro, vector control ɗin, shine ta hanyar amfani da Shelltox da wannan ragar da makamantansu. Sai kuma environmental sanitation. Environment ɗinka ya zama to tsaf. Duk wace cuta a duniya, ba ta sauro ba kawai ko ta malaria, tana tsoron tsafta. Duk ka zamanto tsaftataccen mutum, naka na jikinka da kayanka da kwanoninka da ɗakinka, za ka tabbatar da za ka ga da cewa su cholera su wane ne suna gudun irin wannan wurin. So tsaftace muhalli babban abu ne wanda zai taimaka wurin kariya daga wannan cuta ɗin irin ta sauro. Sannan kuma banda insecticides akwai repellents. Ana ce musu repellents saboda mai ne kamar Vaseline. Kana shafa shi ga ƙafafu da jiki. Idan sauro ya zo nan wurin, chemical ne, zai zama repelled. Repelled kalma ce ta Turanci, wato repellent, wannan mai ɗin zai sa su kauce da cewa nan ba wurin da ya kamata su zo ba ne su ciza. Sannan daga ƙarshe, idan ka ga shi sauron da kanka kun kai ido huɗu, komai aga hannunka ka kashe shi. Wannan ma hanya ce ta prevention, ta kare kai. Ka kashe shi ko da maheci ko da hannu ko da wasu yadda suka sa shi suka da hannu su taɓa shi ya mutu, ka je ka wanke hannu, amma ba da ka wanke ba ka share ga jikinka yadda Hausawan mu ke yi. To duk waɗannan abubuwa ne na kare kai daga samun wannan cuta ta malaria.
To Ubangiji Allah ya kare mu.
Amin, amin.
To masu kallon mu, kuna dai jin shawarwarin da Dokta ya bamu daga kare kai daga kamuwa da shi malaria, wato cizon sauro a Hausance. Duka-duka a nan za mu kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako.
Ina fatan za ku ɗauki shawarwari game da abubuwan da duk doctor ya mana bayani a kai. Da wannan shirin namu na zazzaɓin cizon sauro, wato malaria, za mu ja labaran shirin namu na wannan mako, inda muke tattaunawa da Dr. Bashir Ibrahim Gusau, ma'aikaci a asibitin FMC Gusau, shugaba kuma a asibitin na Gonga Clinic da ke Sabon Gari Gusau. Sai kuma da ni na gabatar muku da shirin, Rabi'atu Lawal Adam, nake ce da ku sai wani sati idan Allah mai kowa mai komi ya kai mu.
Lafiya uwar jiki ta Annabi, ba mai fushi da ke lafiya. Muna gaida likitan asibiti mai ba da magani.